Rahmatullahi ta'ala barakatuhu. So a darasinmu na yau za mu yi bayani akan bambancin waɗannan kalmomin guda uku: interpretation, transcription, and translation. Number one, interpretation shine kamar ka canza fassarar wani abu na magana. Kamar examples, yanzu sai na zo na ce ina son ki, sai ka ce kana ƙina. Wannan irin wannan fassara, ka faɗa abu wani ya faɗa maka abin da ba shi ne ba, ko kuma ya fahimce ka ta wata fuskar daban. Wannan shi ne ake kira da interpretation. Kamar example, "Don't misinterpret me", wato ma'ana kada ka fassara ni zuwa abin da ba shi kenan ba, ko kada ka fassara ni ba daidai ba. So sai kuma kalmar transcription. Transcription shi kuma shine wannan rubutun da ake yi akan shaida, kamar halayyar mutum. Idan a makaranta haka za ka ga an sa "very good", wato wannan shi ake kira da transcriptions, means copy na kalma ko kuma wani abu da aka rubuta domin nuna halin wani. Sai kuma kalmar translation shine fassarar da ake yi daga wani yaren zuwa wani yaren. A canza yare daga wani zuwa yaren shi ake kira da translation. Example, "Please, who can translate this?" Da Allah wa zai iya fassara min wannan? Wato ma'ana ya canza daga wani yaren zuwa wani yaren. Ina fata an fahimta. Thank you for the listening.